Nan gaba kaɗan za a fara soke jiragen sama a Turai? Kamfanonin jiragen sama a duniya sun fara tura gargaɗi ga gwamnatoci, suna roƙon su da su fara shirin gaggawa saboda yiwuwar ƙarancin man jirgin sama. Wannan rahoto ya fito daga wata ƙungiyar da ke kula da harkokin sufurin jiragen sama ta duniya, wacce ta bayyana cewa akwai matsala mai girma da ka iya shafar tafiye-tafiye a nahiyar Turai. A cewar rahoton, idan ba a samu mafita ba cikin lokaci, nan da ƙarshen watan Mayu wasu jirage na iya fara jinkiri ko ma sokewa gaba ɗaya saboda rashin isasshen man da ake amfani da shi wajen tashi da saukar jirage. Wannan na nufin cewa matafiya da dama za su iya fuskantar tsaiko, tashin farashi ko kuma canjin jadawalin tafiye-tafiye. Masana suna ganin wannan gargaɗi yana da muhimmanci sosai, domin matsalar man jirgi ba ta shafi jirage kaɗai ba, har ma da kasuwanci, yawon buɗe ido da tattalin arzikin ƙasashe gabaki ɗaya. Yanzu tambayar ita ce, shin duniya na gab da fuskantar sabon rikici a fannin sufurin jiragen sama? Lokaci ne kawai zai nuna yadda abubuwa za su kasance.